بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana. Yau muna Talata, 20 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1448, wacce ta yi daidai da 3 ga watan August, wata na takwas kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2026. A wannan wata na Safar, kamar yadda majalisai suka gabata da halakatu, magana muke a matsayinmu na musulmai, kuma khususan 'yan ɗariƙar Tijaniya, muna daɗa yi wa Allah godiya da baiwa da ya ba mu ta Maulanmu Sheikh Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu a wannan wata, wanda muke karanta tarihi na Maulanmu Shehu Tijani. Ko babu komai, gurin da ake ambatan bayin Allah na gari, rahama tana sassauka. Ko babu komai, musamman mu matasa ɗan Tijaniya, mu ji yaya jagoran nan namu yake, jikan manzon Allah, ɗan baiwa, masanin Ƙur'ani da ilimai, ɗan baiwa, jinin manzon Allah, wanda Allah ya albarka a cikin lamarinsa, Allah ya ƙara mana albarka. To muna duba wannan littafi na sira ta Sheikh Ahmad Tijani, wannan littafi na bajimin shehinmu, mazajen farko as-sabiqun al-awwaluna a cikin lamarin nan, a Sheikh Sani Hassan Kafanga, wannan littafi na Gayatul Amani fi sirati Sayyidi Ahmad Tijani. Jiya mun koro bayanai, kuma ba a yi da yawa ba, wata kalma tasa ta ɗau hankali na da ya ambaci littafin mai albarka. To wannan kalmar albarkar sai ta Allah ya tunga koro mun abubuwa na dinga faɗar gwargwadon abin da suka zo, har nake jan hankali ga gare mu gaba ɗaya, ga duk wani musulmi, duk abin da zai yi ya dinga fatan alhairi da albarka. Kaga albarkar littafin, har ma muka kawo gurare wanda Allah ya ambaci Alƙur'ani da albarka, kuma muka yi bayanin Annabi Musa inda Allah ya tattauna da shi, guri ne da Allah ya ce mai albarka. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara ruwan tufana, ya gaya wa Annabi Nuhu ya ce Allah ya saukar da shi a guri mai albarka, albarka, albarka ne. Sannan yanzu da yake a sunnar wannan makaranta kullum da littafin Allah muke karyawa, muke buɗewa, shine Alƙur'ani. To ina zuwa zan zauna, sai na ji ‘yan uwa a cikin Suratul Anbiya suna karanta wata aya ta 81, sai Allah yake faɗar lamarin Annabi Sulaiman, yake hakaitowa, sai ce wal Sulaiman riyah, wato mun hore iska, wato mai ƙarfi, asifa, mai ƙarfi ga Annabi Sulaiman. Mai Allah ya ce? Tajribi amrihi, ita aka hore ta tana gudanar da lamarinsa, tana gudanar da lamarinsa. Can wani nasi yana guduwa sharun warawa asharun. Amma abin da dai ɗau hankali na karatunmu na je ɗin, da Allah yake tajribi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha, nan ne inda ya ɗau hankali na. Na je Alƙur'anin yana ƙara min madadi dangane da jawaban da ya gabata jiya a cikin wato kalmar Sheikh Malam Hassan Shehu Malam Sani Kafan ga maganar albarkar littafi ɗin nan.
Shi Allah a cikin nan inda Annabi Sulaimanin Allah ya ce wato iskar tana tafiya da shi illal ardil lati barakana fiha, mun yi albarka cikin ta. To alhamdulillah, iya abin da za mu faɗa kenan saboda mu shiga cikin littafin. Kuma waɗanda suka ce mu ɗan tura musu linkin ɗin da za su yi su ga Madina, su ga abubuwa, mun tuttura wanda suka nema. Dan je mun ce ita media kar mu zama mu yar da koyarwa Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim wayayye ne, ya yi amfani da zamaninsa. Abin da ya rediyo, shi ya talabijin, shi ya satellite, shi ya Facebook, shi ya Twitter, shi ya TikTok, komai sharrin abu. Kai idan kai tadqiqun nazar za ka kalli akwai alheri a ciki. Idan an yi umumi to sai a yi takasisi, in an yi umumi sai a yi takasisi, sai ka zo ka duba irin waɗannan alhairai. To a irin wannan zamani da ta zama jini da tsokar matasa, maza da mata, dattijai ne tukub-tukub za a ce ba sa yuzin da waɗannan abubuwa, kuma su ma dattijan wasu su duk suna kallon me yake wakana. To me zai hana mu mutanen Shehu Ibrahim mu daɗa rikidewa mu yaɗa alhairi ɗin? Kuma ɗan kiran da ban yi ba a jiya, kar mu damu idan ka yi tunatarwa da Alƙur'ani ne, da hadisi ne, da aƙwalan malamai ne na ijma'i, da wata faɗakarwa ce kai, kar ka damu da cewa wai an bi ko ba a bi ba, an yi ma liking ko ba a yi ba, an ma comment ko ba a yi ba, kai dai kawai ka yi dan Allah. Wallahi kullum abin da ni nake tunawa, na sha faɗa, in muka zo za mu yi waɗannan abubuwa tun bayyana su, ina tuna wannan hadisi ne na Sayyidina Ali wanda manzo Allah yake cewa da shi, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min umrin ni'am. Wallahi Allah ya shiryatar da mutum ɗaya a dalilin ka, a dalilin wa'azinka, a dalilin da'awarka. Wato mutum ɗaya tal ya samu alhairi a dalilin ka, ya musulunta ko ya samu alhairi, ya fi maka daga duk dukiyar duniya. Khairun na'am ɗin nan jajayen raƙuma ne, ana duba Larabawa ne da abin da suka fi so, suke ƙaunarsu na dukiya. To idan a ka'idar feji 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 ɗin da suke yada alhairai na karatu na faɗakarwa ba a cika bin su ba, su al'umma sun fi son su ga inda aka kunduma kunduman a shari'a, ko aka zagi wani, ko aka ɓata wani, ko aka fito da baɗala na tsaraici da abubuwa na ban dariya na sakarci. Nan za ka ga an yi lakin dubin da bata, wasu ma ga an nemi miliyan ma a jiki. To wannan kada dame ka ya kai ɗan uwa mai isar da sako a kafafen sadarwa na sada zumunta, kwata-kwata ko kayi ba wanda ya kalla. Ai hatta a cikin mutanen namun masu ma da yawa ba sa son kallon abin da yake alheri ne. Kuma wanda zai fito yanzu media ya magana, ko social media ko radio ko wai, dan wani ya fito ya zage shi, to me zagi yana kari ne? Me za ka yi ka ce wai dole sai kowa ya yaba maka? Ka isa ka burge mutane? Ba wani abu da za ka yi ka ce wai ka burge mutane, wallahi baka isa ba. Duk mutumin da yake burin cewa duk abin da zai wai sai an ce masa kawai abu yayi, well done, abu yayi, to wannan ya wahalar da kansa. Cewa tuni gaya mana ya ce ila Ahmad al-Mahi ilayhi tawajjuhi wa siyani indi madihi wa munaqis. Haka shi gaya mana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuskantuwa ta take, duk ɗaya ne a gare ni, mai zagi ko mai yabo. Yau dai social media ɗin da ake ganin ana tafata ta a ciki ne dama, ai zage-zagen da ake ne, kaga yaro da kiki in ma lissafin aji ne ko rabin aji bai kai ba, amma wanda yake da misalin ya je aji 1000 a ilimi ko ya je aji miliyan, in ana kaiwa miliyan, in yi magana sai ga ya zo a cikin kwaman ya zazzage shi ya tafiyarsa. To wannan kuma sai ta sa a daina? Wannan ba za ta sa a daina ba. Mu ina ruwanmu da wannan? Ko wani yana gefe kai ba dan a duk wannan ba dan Allah ba, ya ba ruwanmu da wannan. Kawai innamal a'malu binniyati. Kuma musamman almajiran Shehu Ibrahim su ne fa suke da littafin media. Littafin media mun faɗa a jiya. Saboda haka wannan aya sai ta tuna mini abin da ya kasance ko kaɗan, kuma wannan da kanmu muke mu fito zawuyoyi a bubbuɗe dandalai a yaɗa littattafan nan na magabata wanda ko ba a buga ba ɗauko su karanta ka ɗora a ajiye shi a YouTube ko a makamantansu, har abada suna nan. Waɗannan kafafe fa duk abubuwan da aka yi, in dai abu ya shahara ko mawaƙa ne ko malamai ne wanda aka leƙa a gan shi, da ka rubuta mata sunansa za ta kawo maka.
To irin waɗannan ana barin su ne sadaqatun jariyatun. Allah ya tsarkake niyyar mu, Allah ya tsarkake manufan mu. Jiya mun ji yanda Shehu Man Sani Kafanga ya ci gaba da bayani har inda yake roƙon, yake cewa ya sanya wannan littafi Gayatul Amani fi sirati Sayyidi Ahmad Tijani, sai ya ce wa aqulu, na'am.
وأقول مستعينا بالله.
So Malam Sani Kafanga ya ce to zan ci gaba da faɗa ina mai neman taimako da Allah. Wannan yana itibasi ne da ayar Alqur'ani a cikin Suratul Fatiha, Suratul Fatiha kitabi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuma yana duban hadisin manzon Allah, idza sta'anta fasta'in billah. To ya ce ina neman ainihin taimako da Allah.
ومتوكلا عليه.
Kuma ina mai dogaro ga Allah, wa tawakkal Allah hayyul ladzi la yamut. Shi ma Qur'ani ne, duk da dai ba sharhi muke wa littafin ba, amma duk abin da suka faɗa waɗannan sadatu za a ga kurin cike suke da Alqur'ani da hadisi. Shine wa mutawakkilan, a halin kasancewa ta ina mai dogaro ga Allah.
مبتدئا بنسبه الشريف.
Ina mai farawa da dangantakar Shehu Tijani, dan ka ji cewa in kana ɗariƙa ka daɗa sani kana da babban jagora jinin manzon Allah, kuma babu wanda zai zo ima feleke cewar Ahlul Baiti kaza. A'a, kai a cikin su kake dumu dumu. Yau kai a cikin Ahlul Baiti kake dumu dumu, ko da kai baka da silsila ta jinin sharifi, a'a, jagororin ka sharifai ne. Saboda haka wannan dangantaka Shehu Manzana Kafanga zai gaya mana.
وهو سيدنا أحمد بن محمد.
Shi sunansa shugaban nan namu Ahmad, kuma sunan Ahmad dai ka san sunan manzan Allah ne. Sunan Ahmad sunan manzan Allah ne. Alqur'ani ya faɗi bayanin sunan Ahmad, musamman Abu Sharata Annabi Isa da yake cewa wa sharan bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sunan Shehu Tijani suna ne aka nemi albarka sunan manzan Allah. Kuma alhamdulillah mu a nan Kano ai ba za mu taɓa mantawa ba, ko a Najeriya ko a Afirka ba za mu taɓa manta da shehinmu mai wannan sunan ba, Sheikh Ahmad Tijani bin Usman. Eh, sunan ya yi albarka shi ma Sheikh Tijani bin Usman zaki zaki hanyar ka guda, eh, hanyar ka ɗaya. Eh, Ahmad Tijani ɗanwa Ɗan Muhammadu, kaga kenan an haɗe ga Ahmad ga Muhammad.
بن محمد.
Dama ka'idar rubutun haɗi na ibla'i, idan an zo sunan tsakanin ɗa da uba, to ba a sa alifin hamzan nan na hamzatul wasal nan, cire ta ma ake kawai a bar ba'un ɗin. Ahmad bin Muhammad shine ka'ida. Ina cikin yawo cikin garin Kano, na ga wani masallaci na ƴan uwa a addini, amma akwai bambancin fahimta. Sai na ga sun rubuta wani masallaci, masallacin Ali bin Abi Talib. Sai suka sa tsakanin Ali din da Abi Talib, sai suka sa alifin, ba a sawa. Eh, ba a sawa ala walu. Eh, duk tsakanin ɗa da uba an zo, maimakon a ce Ibnu, a sai a cire i din, sai a ce kamar Muhammad bin kaza, sai a za ba din. Eh, na'am.
بن المختار.
Dan Mukhtar, shi Muhammadu dan Mukhtar.
بن أحمد.
Shi Mukhtar dan Ahmadu.
بن محمد.
Shi Ahmad shi ma dan Muhammad.
بن سالم.
Muhammad dan Salimu.
بن العيد.
Salimu dan Idu.
بن سالم.
Dan Salim.
بن أحمد.
Dan Ahmad shi ma.
بن أحمد.
Shi ma dan Ahmad.
بن علي.
Dan Aliyu.
بن عبد الله.
Dan Abdullahi.
بن العباس.
Dan Abbasu.
بن عبد الجبار.
Dan Abdul Jabbari.
بن إدريس.
Dan Idrisa.
بن إدريس.
Dan Idrisa shi ma.
بن إسحاق.
Dan Ishaqa.
بن زين العابدين.
Dan Zainul Abidina.
بن أحمد.
Dan Ahmad.
بن محمد الملقب بالنفس الزكية.
Dan Muhammad wanda ake masa laƙabi da Nafsu Zakiya.
بن عبد الله الكامل.
Dan Abdullahi al-Kamil.
بن حسن المثنى.
Dan Hassan al-Musanna, Hassan na biyu kenan.
بن الحسن السبت بن علي.
Dan Hassan Sibidi, wato jikan manzon Allah kenan. Dan yar manzon Allah shi ake kira Sibid. Da Larabci aka ce Sibid jika amma na ya mace. Amma idan aka ce Hafid, jika na ɗa namiji shine Hafid. To shi Hassan jikan manzon Allah ne, kuma shi Hassan ɗin ɗan Aliyu, Dan Abi Talib, an zo cikin gidan su manzon Allah.
بن أبي طالب. من سيدتنا فاطمة الزهراء.
To sai a koma ta ina shi Sayyidina Hassan ya danganta da manzon Allah, dan Sayyida Fadima, bir'atu Rasulillahi kenan.
صلى الله عليه وسلم.
Bir'atu Rasulillah. Kaga magana ce ta cikin gida. Yana cewa Allah ta kama Rabi'u zaman baba da ya zo da a cikin waliyai na rabbani, wallahi ba gwarzo kamar Shehu Tijjani, wallahi da a cikin waliyai na rabbani, wallahi ba gwarzo kamar Shehu Tijjani.
والله.
A aina ma da aka haife shi maulana, sanata 1150. Haka ne, tafiya ta yi tafiya ne, alhamdulillah ne. Yana batun ilimi na tsantsar sanin Allah, batun ilimi na tsantsar sanin Allah. Shewa Ahmadu Tijjani ne ala da auliya wa abajan sanin Allah, babban su mai shayar da su Shehu Tijjani. Da a cikin waliyai na rabbani, ba gwarzo kamar Shehu Tijjani.
wallahi
To, kadabi. To kaji wa dan Sayyida Fatima Az-Zahra Tsarkakakkiyar nan, ko ka ce Alawiya, ko ka ce Shamsiya, ko Kaukabiya, da sauran kirari na Sayyida Fatima irin su Batul da sauransu.
رضي الله عنها.
Wato kasaratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Na'am, Allah ya ƙara yadda gare ta.
بنت سيد الوجود.
Yar sayyidul wujudi ce, shugaban halitta manzan Allah kenan.
وقبلة الشهود.
Kuma alƙibla ce ta gashi ga Allah. Shuhud, hadartar Allah kenan. Shine Muhammadu Qaribullah.
سيدنا محمد بن عبد الله.
Shine shugabanmu Annabi Muhammad dan Abdullah. Da mutum aka saba mana da sayyidina, sayyidina, sayyidina. In kana duba da la'ilal khairati zaka ga sayyidina, sayyidina, sayyidina. Akwai wanda yake sa ba sayyidina din, amma mai sayyidina din mu shine babban ladabi, saboda mun fahimci cewa masu kyama kyama a lamarin manzan Allah ba sa yi manzan Allah salati da sayyidina, gaɗe gaɗe suke sawa. Kuma da sun je gaban Honorable Excellency, ranka ya daɗe yalla bai, sai mu ji sun sarka, saboda ka gashi gaba da gaba, ko ana ɗan neman na fura, ko ana ɗan neman na tuwo. To mu kullum mu saba da sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi, salatan da'imatan bi dawami mulki Allahi. Allahumma salli ala nabiyir rahmati. Allahumma salli ala jabil ummati. Allahumma salli ala kashifil ummati. Allahumma salli ala mujlil zulmati. Allahumma salli ala mulin ni'mati. Allahumma salli ala mutir rahmati. Abin da yasa na haiko ina kaito salatin nan cikin godiyar Allah. Bayan sallah asuba ɗin nan da na gama lazimi na yi salatai ga Annabi, to kuma sai na dan kwanta. Yanzu fa taso wannan ta kawai sai na ga ina wannan salatin. An zo an cire hula ta, an samu wata. Allah yau yau ɗin nan. An cire hula ta an samu, ko ta zina ko ta mecece dai an samu. Wallahi akan magana an cire hula an samu wata. To ka ji dalili, kaga yawa yawa yau ɗin nan, yau yau ɗin nan. Ɗazu ɗazu aka yi wannan. Tun kafin mun ji aka samu wata hula. Saboda haka muna godiya ga Allah. Sayyidina Muhammadu Rasulullah bin Abdullah, Abdullah bin Abdullah, Abu Abdullah kenan. Rasulullahi ma'aikin Allah ne.
وأمه السيدة عائشة بنت السيد الجليل.
Mahaifiyar Shehu Tijjani ita ce as-sayyida, nan ma dai as-sayyida din. As-sayyida shugaba, ita sunanta Aisha, nan da sunan mahaifiyar Shehu Tijjani da sunan mahaifiyar Shehu Ibrahim an haɗe. An haɗe. Ma'ana sunan su iri ɗaya, ba ana nufin mahaifiyarsu ɗaya ba.
أبي عبد الله.
Shine wato binti Sayyidil Jalil, 'yar shugaban nan babba maɗaukaki, shine Abi Abdullah.
سيدي محمد بن السنوسي.
Shine Sayyidi Muhammad dan Sunusi.
التجاني.
Wato dan kabilar Tijana, wannan kabila da aka yi magana.
المضاوي.
Al-Mabawi, a ini ma da aka bai Maulana sanata 1150, wato da hijiran ma'aikina ta zo cikin tarihi babu kaulani, shine wancan baiti na ma Rabiu.
ونظم شيخنا ومربينا.
Bari ka jama'a abin da Shehu Ibrahim ya waƙe Shehu Tijani, wato shehu na shehu na mu murabbina, mai tarbiyyar mu.
الحاج إبراهيم.
Shine Alhaji Ibrahim al-Kaulahi, Shehu Ibrahim Bakaulahi a Inyas kenan.
هذا النسب.
Ya waƙe wannan dangantaka ta Shehu Tijani.
في همزيته.
A cikin hamziyarsa, a cikin hamziyarsa.
فقال نفعنا الله به.
Ya faɗa kuma Allah ya amfana da mu. Shi ma fa Shehu ma sani kafin ga yayi hamziya. Wancan bayan wannan wato Gayatul Amani, akwai wancan littafin da ake na waƙe na Shehu Man Tijani, na Shehu Malam Kafanga. Gayatul Amani wannan. Wancan sunan ya ɗan ɗauke min. Ya ɗan ɗauke min, amma dai shi ma hamziya ce.
وأماتنا على حبه.
Allah ya karɓe mu, ya kashe mu akan soyayyar Maulana Shehu Ibrahim. Wato can hamziyar Shehu Man Sani Kafanga an ana yin ta ana waƙewa kamar yadda ake karanta wancan hamziya ta Shehu Busiri, ko yadda ake karanta Ɗaibatul Garra ta Shehu Yusuf Nabahani. Ana ɗaukan amshinta. Kaifa tasmu sumu wa kal awliya'u wa intihawul ula ladayka ibtida'u. Kaifa tasmu sumu wa kal awliya'u wa intihawul ula ladayka ibtida'u. Kaifa tasmu sumu wa kal awliya'u wa intihawul ula ladayka ibtida'u. Kaifa tasmu sumu wa kal awliya'u wa intihawul ula ladayka ibtida'u. Wato kaifa tasmu sumu kal awliya'u, ta ƙaƙa waliyai za su ɗaukaka irin ɗaukaka ka, kamar yadda aka ce kaifa tarqa nabiyya kal anbiya'u, kaifa tarqa riƙe kal anbiya'u ya nabiya menene ya sama amma da wala ha sama. To kaifa tasmu sumu kal awliya'u, an gane yayi. Wato yaya waliyai za su ɗaukaka irin ɗaukakar ka, wantiha'ul ula, ƙololuwar ɗaukakar waliyai inda duk suka kai lambar ƙarshe, ladaika ibtida'u ladaika, kai ta nan ka fara, kamar mun ta a gada ne ashabul wilayatul bagani. To nan ma Shehu Ibrahim ya ce Ahmadun asaluhu Muhammadu fataham summa utarun Muhammadul mi'da'u, shine baitin farko. Wannan an da cikin hamziyar Shehu Ibrahim kenan. Yace me?
أحمد أصله محمد.
Shi Sayyidi Shehu Tijani sunansa Ahmadu, asluhu mahaifinsa yaya sunansa?
محمد.
Muhammadu Fatahan, wato da fataha ake rubuta ma ɗin, abinda ka saba a rubuta Muhammadu, to shi wannan Muhammadu ake kiransa da fataha, Muhammadu Fatahan, shine ana nufi ka rubuta shi da fataha.
ثم مختار.
Shi kuma Muhammadu dan Mukhtaru.
أحمد الميقاء.
Dan Ahmadu Al-Mi'da'u.
ثم من
Al-Mi'da'u wato mai baiwa. Summa min ba'dihim Muhammadu farun qassarar an idrakihi al-uzama'u. Yace
نعم، ثم من بعدهم محمد.
Sannan daga nan shi ainihin Ahmad dan Muhammadu.
نعم، فخر.
Wato wannan abin alfahari ne.
قصرت عن إدراكه العظماء.
Al'uzama'u manya-manya a cikin waliyai ƙasar sun taƙaita an idrakihi daga riskar matsayinsa.
سالم أصله أبو العيد.
Shi kuma Salimun asluhu Salimun asluhu Abul Id amri Salimun Ahmadul lahum na'ma'u. Haji.
سالم أصله أبو العيد.
Shi Salimu Shi ɗan Abul Idi ne.
عمري.
Na rantse da Ubangijin da ke riƙe da rayuwata.
سالم. أحمد.
Salimu ɗan Ahmadu.
لهم نعماء.
Ni'imomi da yawa sun tabbata gare su. Ja karatu.
نعم. فاتي.
Fati. Ka zo aidan kuma da wani Ahmadin ɗan Aliyu ne.
نجل عبد الله.
Shi kuma Ali ɗan Abdullahi.
نعم الولاء.
Madalla da wannan ziri da wannan jerowa da aka yi.
نجل عباس.
Shi wato Abdullahi ɗan Abbas kenan.
نجل عبد الجبار.
Shi Abbas ɗan Abdul Jabbari.
ثم إدريس.
Sannan Idrisu.
طاب فيه ثناء.
Lalle yabo ya raɗaɗa gare shi.
ثم إدريس.
Shi Idrisu ɗan Idrisu ne.
ثم إسحاق منهم.
Shi kuma ɗan Ishaqa ne daga cikinsu.
وعلي.
Ishaqa ɗan Aliyu.
وأحمد النجباء.
Aliyu ɗan Ahmadu Annujaba'u, waɗannan tsarkaka ne zaɓaɓɓu a cikin silsila ta Shehu Tijani.
ثم منهم محمد.
Sannan sai ka sa Muhammadu ɗan Abdullahi.
نجل عبد الله. عمري.
Na rantse da Ubangijin da ke riƙe da rayuwata.
ذي القوم هم كرماء.
Waɗannan jama'a dukkan su manya ne, in ji Maulana Shehu Ibrahim.
نعم.
Eh, duk waɗannan mutane manya ne.
أصل هذا.
Shi wato tushen wannan.
هو الهمام.
Al-Musanna.
Na.
Babansu na can ƙarshe shine Hassanul Musanna, Hassan na biyu.
نعم. نجل السبط.
Shi kuma Hassan na biyu shine ɗan jikan manzan Allah.
من دونه الجوزاء.
Jauza'u, aljauza'u, tauraruwan nan mai shallele ko ɗaukaka shahararriya ce wadda ta yi nisa, to ita bata kai ɗaukakar wannan silsila ba.
ثم شيخ المعادي.
To daga ainihin Hassan na biyu, Hassan jikan manzan Allah, to shi kuma ɗan waye? Shine sannan summa Shekul Ma'adi, sannan shehin makoma matattara gaba ɗaya, shehin makoma matattara gaba ɗaya, wane ne babban jagoran da suke komawa ta jikinsa a maza?
نجل أبي طالب.
Shine ɗan Abi Talib Ali kenan, Laisal Kata'ib.
عمري.
Na rantse da Allah.
ذا القوم هم شرفاء.
Waɗannan mutanen su ake kira sharifai, kuma muna ƙaunar su. Eh, muna ƙaunar sharifai saboda ta cikin su muke, a jagororin da suke a gaban mu sharifai ne. Shehu Tijani kenan. Marabi yana ina san ku sharifai, ƙaunar ku ba zan daina ba lilbaiti. Ina san ku sharifai, ƙaunar ku ba zan daina ba. Ina san ku sharifai, ƙaunar ku ba zan daina ba. Ina san ku sharifai, ƙaunar ku ba zan daina ba. Ina san ku sharifai,
ƙaunar ku ba zan daina ba. Albaiti.
Ina ahalin baiti, na zo biɗar guzuri gunku, don kwazan tafi can Senegal gurin wanda ke tsantsar sanku. Shi ne Shan Ibrahim Alkaulaki mai wake ku, wanda hayyayi wa fati ya banja dukun bai daina ba lilbai.
Ina son ku sharifai,
ƙaunar ku ba zan daina. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا أسر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله. Za mu saurara a nan saboda yanayi na lokaci. Wanda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, Allah ya ba mu albarkar Shehu Ahmad Tijani, albarkar manzo Allah, Allah ya biya mana dukkanin muradan mu, alfarman manzo Allah ya mana sutura da'ima, ya mana albarka, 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 albarka. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.